Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin na tsokacin mako, inda muke tattauna batutuwa da suka shafi siyasa, zamantakewa na arewacin Najeriya da ma kafatan Najeriya da ma duk inda harshen Hausa yake a duniya. Maudu'in mu na yau maudu'i ne wanda yana so sawa shirin tsokacin mako rai. Maudu'in shine haɗaka na kasuwanci, za ka iya cewa a turance partnership, da kuma ƙalubalen da yake fuskanta da ya sa dukiya yanzu bata cika zagawa a Najeriya ba, duk da cewa mun sani cewa ana fama da matsalar tattalin arziki, inda za a ce wannan partnership ɗin ko haɗaka da ake abin nan da ake yi da yana da inganci, ba shi da ƙalubalen da yake da shi, da matsalar tattalin arzikin da muke fama da shi da ya ɗan samu sauƙi. To za mu tattauna akan wani irin haɗaka ne da ake iya samu na kasuwanci da kuma ƙalubalen da ake fuskanta ta ɓangarori daban-daban. Za mu kuma a ƙaramin sanin tsakin tsokacin mako za mu faɗi abu ɗaya biyu wanda muke ganin cewa zai kawo maslaha ga wannan matsalolin. To wai meye shi haɗaka ɗin ne na kasuwanci? Sanin mu ne cewa haɗaka ɗin kala-kala ne. Za mu faɗi ɗaya ko biyu ko uku a kai. Za ga misali akwai ƙarfi da ƙarfi, ƙarfi da ƙarfi za ka iya cewa misali wannan kamfanin siminti ne, wancan ma kuma kamfanin siminti ne, wancan yana iya buhu 200 misali a rana, wancan na iya buhu 200 shi ma a rana, sai su haɗu su yi forming kamar consortium, sai ya zama saboda sun haɗu ɗin sun zaga yanzu suna iya yin buhun siminti wataƙila 1,000, sun haɗa ƙarfi da ƙarfi misali. Akwai irin wannan haɗaka ɗin. Akwai wanda za ga cewa ƙarfi da ƙarfe ne, za ka iya cewa shi wannan misali wanda ya fi shahara, za ga wannan shi dukiya ce da shi, za ka ga zai ɗauki kuɗinsa misali, wancan kuma yana da sana'a, wataƙila wannan kamfanin siminti ne, suna iya buhu 100 ko 20 a abin nan 100 misali a rana, wannan kuma sai ya ɗauki dukiyarsa sai ya sa hannun jari, saboda wannan hannun jarin da ya sa za a siyo ƙarafuna, a siyo injina, a siyo kaza da sauransu. Saboda haka yanzu maimakon a riƙa yin buhu 100 mai wataƙila a rana, za a iya yin buhu 2,000 ko dubu kaza. Wannan shi ma ya shahara, sanin mu ne. To ba mu tattauna dai gaba ɗaya ba akan wani irin haɗaka ne da kaza kaza. To amma akwai wanda muka kamar za mu ɓangare guda, za mu duba wanda ya fi shahara, wanda muka fi sani a practical. Wanda muka sani misali a practical, kamar yadda na faɗa, shine mutum zai iya ɗaukan dukiyarsa ya saka a wani harka. Mai yiwuwa ne in ya saka dukiyar tasa ma ba ruwansa da kula da abubuwan da yake faruwa. Yana iya kuma zuwa ya riƙa kula da abubuwan da suke faruwa, kamar yadda muka saba ga mutum ya ɗauki dukiyarsa ya je ƙauye ce zai noma, wataƙila gonar ba tasa bace, ko gonar ba tasa ce, ya ga saka wasu a kai suna gudanar da noma ɗin. Kaga wannan dukiyarsa ya saka, zai iya cewa shi ba ruwansa ma da gudanarwa, a'a gashi na saka dukiyata a yi noma, in an gama noma a bani buhu kaza, da irin wannan ana iya yi. Akwai wanda kuma shi ma na ɗaukar dukiyar naka ka bayar, wanda muka sani shine za ka iya ɗaukar misali ya shahara shine ya ga mutum lokacin da ake acaɓa ma, yanzu an koma a daidaita sahu, za ga mutum ya ɗauki dukiyarsa ya sai babur ɗin a daidaita sahu ya bayar, ko ya bayar a riƙa cewa kawo masa balance duk sati ko kaza, ko kuma ya ce ma hire purchase, ya ce bayan shekara kaza abin nan babur ɗin ya zama na shi mai gudanar wannan. Akwai wanda kuma wanda yake shi ma ya shahara ɗin misali, wanda muka sani shine kasuwancin ka ne, dukiyarka ce, komai naka ne, amma ka ɗauko wani ka ce shikenan ni bani da lokacin na zauna a shago na, amma kai yanzu gashi nan zo ka zama min yaron shago. Kaga shi ma zaka iya cewa wani haɗaka ne. To na haɗakar da ake yi ta ɓangarori daban-daban ana samun ƙarancin sa saboda wasu matsaloli da dama wanda za mu tattauna a kai. To za mu duba na farko, sai muka kasa abin gida biyu. Dai mun sani ɓangare ne da yawa, amma dai saboda abin nan tsayin shirin tsokacin mako, mun san shirin tsokacin mako mai takaitaccen zango ne, muka duba ɓangarori kamar guda biyu. Shin me matsalolin shi mai ba da dukiyar da kuma matsalolin su masu karɓan dukiyar misali? To mai matsalar, muka fara da matsalar mai dukiya kenan, wanda shi ya ba da dukiyarsa. A na farko matsalar da ake kuka da mutane masu ba da dukiya shine wani sa'i akwai rashin tausayi a cikin harkar. Za ga mutum idan ma misali babur zai bayar na adaidaita sahu misali, wataƙila ana siyarwa miliyan 1 yanzu misali, za ga shi zai ba da shi hire purchase ya kusan kaga kusan ya kusan ninka kuɗin ko wani abu makamancin haka. Kaga cewa tun a wannan lokacin ma shi mai gudanar da babur ɗin ma ba zai iya gudanar da babur ɗin ba yadda ya kamata. Tun a nan za ga mutum yana ɗan ha'inci ha'inci saboda shi ma ya samu abin da zai ci. Wannan kenan akwai rashin tausayi. Da kuma wanda zaka ga misali mutum ya ɗauko ko yaron shago ya saka a shagonsa, ana gudanar da shago, ana mai cinikayya, babu wani tsari da yawa wannan yaron shagon na cewa wataƙila shi ma nan gaba a bashi wani hannun jari. Kai wani sa'in ma babu ma albashi, sai dai a riƙa ba mutum allowance kaza kaza duk wata, ka gani ko? To sai ya zama cewa wannan rashin tsarin da aka wannan yaron shagon ya sa baya iya tsayawa ya mai da hankali. To wani ma an ba bai kai zuciya nesa bai gana ɗan ɗauke ɗauke a shago da sauransu irin wannan. Akwai rashin tausayawa irin wannan. Akwai kuma rashin yarda da kaddara. Za ga mutum wani misali ya ɗauki babur ɗinsa da sau ya ba wani, ya ce a riƙa masa hire purchase ko wani abu makamancin haka. Wataƙila yau da gobe kasuwanci ya gaji samu da rashi, ko a samu babur ya hatsari.
Ko kuma a samu a sace babur ko wani abu. To sai ga mutum shi bai yarda da kaddara ba, kawai ya cutar sa akai. Sai ga mutum ya ebo sojoji, ya ebo 'yan sanda, an kama mutum, an je an kulle shi, irin wannan. To akwai irin wannan kalubalen. To shi ƙalubale kuma na ɓangaren masu gudanarwa fa, misali masu gudanar da shi abin nan wanda aka ba su, wanda su aka ɗauki dukiya aka ba su suke kuma gudanar da kasuwanci. Me matsalolinsu? Na farko matsalarsu shine akwai son kai ko son rai. Za ga mutum ya ɗauki mota, musamman wanda ya fi shahara, ko ya ɗauki irin mota Golf ko irin Sharon ko irin babban mota ma trailer, ya ba mutum ya ce ya riƙa tafiya yana safari, abin nan ake cewa yana daga maybe wataƙila Kano zuwa Lagos yana safari da shi da sauransu. To irin wannan mutum sai ya ga cewa ai kaman wai yana tara wa Alhaji kuɗi ne, ya manta fa shi alhajin nan kuɗi fa ya tara, miliyoyin kuɗi har sai wannan mota. Sai gani cewa yake ai kawai kaman Alhaji yake bauta, ya manta cewa shi ma fa Alhaji bauta yayi ya tara wannan kuɗin. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai mu talakawa mun ɗauka cewa duk mutumin da aka gani da dukiya kawai kamar ɓarawo ne. Saboda haka da mutum ya zo da dukiyarsa ya ba mutum ya ce ga amana ya riƙe masa ko ya masa kaza, gani yake ma in ya ci dukiyar kawai halak malak ne. Saboda haka kawai tunda musamman yana aikin gwamnati za a ce ai ɓarawon gwamnati ne kaza kaza, ko ba daidai ba ne. Akwai wanda suke harkar gwamnati kuma halalin su ne suke ebowa, suke adashi, suke ebowa su saka a harkar kasuwanci, kuma ba haramun ne. Kai ko ma sato wayan ya ai kai ba a ce kai ka saci sata ba, ko ba haka ba. To Allah ya sa mu dace. Akwai kuma na biyu da ake kokawa shine rashin amana. Sanin mu ne cewa amana yayi karanci, musamman mu 'yan Najeriya, ba dukan mu ba gaba ɗaya, mun yi shura kusan a duniya na kusan rashin riƙon amana. Kuma amana ne tana da muhimmanci, ita take sa komai kaga ya gudana. Misali zan ba da misali, sanda na zaman Malaysia akwai gidan da na zauna, za ga cewa akwai wata bishiyar mangwaro. To ita bishiyar mangwaro a katangar gida, a cikin gidana take tushenta, amma reshenta ya shiga gidan maƙota. To mangwaron masha Allah yana da yabanya, za ga ina ga shekara sai sau uku ko sau huɗu. To idan ya nuna ɗin, mangwaron ya nuna, za ga tabbas in tashi faɗowa za ga wani zai faɗo gidana, wani zai faɗo gidan maƙota. To su maƙotan kafin su tambaye ni, wasu mata ne guda biyu, kafin su tambaye ni ko za su yi amfani da mangwaron, to duk sanda mangwaro ya faɗi a gidansu sai su ɗauka su ɗaura akan katanga. Haka suka riƙa barin mangwaron nan sai dai ya riɓe, amma su ba za su yi amfani da mangwaron ba. Sai daga baya suka tambaye ni, nace ai ba komai kaza kaza, ni ma ai haya nake kaza, su yi amfani da shi. To haka irin wannan ƙananan abubuwan, ƙasashe da yawa sun tarbiyyantar da mutanensu akan amana. Mu kuma gaskiya kusan har mutum ma daɗi yake ji yayi tsintuwa ko kuma yayi rashin gaskiya, gani yake ai shi wayansa ne. To gaskiya ana kokawa da cewa masu gudanar wannan suna da rashin amana. To me maslaha ne daga duka ɓangarorin guda biyu? Maslaha da tsokacin mako ya duba shine akwai ɓangare na farko da za a iya duba shine akwai rashin dokoki da za su kare ɓangarorin guda biyu. Za ga kusan mutane yanzu alfahari suke ma da cin dukiyar mutane. Za ga ko lokacin da muke Malaysia mutum zai ɗan ɗauko ɗan abin da yake samu na allowance, ya ɗauki dukiyarsa ya je sai takalma ya aiko wa ɗan kasuwa ko a wasu kasuwa a Kano misali, ba sai mun kira suna ba. Sai ga ɗan kasuwan nan shi ya ci ya sai da kayan amma ya riƙe kuɗin ya ƙi bayarwa. Kusan alfahari ma yake. Allah in ma ka takura ce a kai ni kotu mana, har daɗi yake ji mutum ma cewa yake a kai shi kotu. Saboda wataƙila kai ka sa misali miliyan 10 ka ko miliyan 20, ya ka bashi dukiyarka ta miliyan 20, shi in aka je kotu da ƙarshe a zo a ce to da nawa nawa za ka riƙa biya, ya ce ai zan riƙa biya da 50,000 50. Kaga shi kai ka bashi kuɗin ka a dunƙulen miliyan 20, shi kuma ya zo yana baka da dubu ashirin ashirin. Kaga to akwai wannan da rashin dokokin, wataƙila akwai su, to amma gaskiya ba a enforcing ko a ɗabbaka su ya zamanto cewa an kare ɓangarorin guda biyu. Akwai kuma ɓangaren da misali gwamnati take sakaci a kai. Za a ce yau an yi mafi ƙarancin albashi, to amma mafi ƙarancin albashi yana aiki ne akan ma'aikacin gwamnati na tarayya da na jiha. Shin private sector fa, wato irin masana'antu da sauransu, za ga mutum yana aiki an ɗora shi akan dukiya ko shago ko irin gidajen mai da sauransu ko kamfanin naka, kaga ana bashi misali an ce yanzu misali mafi ƙarancin albashi an ce ana so a mai da shi 70,000 misali. To za ga gwamnati tana ba da 70,000, amma su kamfanin naka da 'yan kasuwa za ga mutum an sa shi a yaron shago, wataƙila gashi aka kamata a bashi, kamata a ce shi wannan minimum wage, mafi ƙarancin albashi, a ce yana aiki a ko ina ne yadda ake a ƙasashen waje. Idan aka ce an sa minimum wage ƙasashen da suka ci gaba shine to ko ina fa kai aiki sai an baka wannan 70,000 ɗin misali. Bai kamata a baka ƙasa da haka ba. To amma mu ba mu haka, sai ga mutum an ɗora shi a harkar kasuwanci ko a yana aiki a kaza da kaza, in dai ba aika gwamnati ba ne, sai ga ana bashi albashin da ba zai taka karya karya ba. Kamar kwanaki da muke hira da ma'aikatan gidan mai, za ga albashin da ake ba su, za ga kusan ma mutum ba su iya yin gaskiya ba ma a harkar, sai dai su riƙa taɓa mita su yi kaza su yi ha'inci, to ta nan za su riƙa samun wani abin da za su ci. Sai ga albashin kusan bai ma kai rabin mafi ƙarancin albashi. To akwai wannan rashin wannan dokokin wanda gwamnati ya kamata ta shigo ciki ta tabbatar da cewa idan ta sa mafi ƙarancin albashi ba wai akan ma'aikatan ta kawai zai aiki ba, ya aiki akan ma'aikatu na duka Najeriya, da wanda suke cikin harkar gwamnati, da wanda suke masana'antu, da wanda suke ƙarshen 'yan kasuwa da sauransu.
Akwai kuma, kamar yadda muka ce, rashin amana tsakanin duka ɓangarorin guda biyu. Sanin mu ne amana ta yi ƙaranci, kuma ya kamata malaman addinin mu a riƙa, wasu suna yi, amma a ƙara wa'azi sosai akan riƙon amana. Malamai ba na addini kaɗai ba, har da na makarantu, ya zama tun yaro yana primary ko tun yana nursery ma a faɗa masa ya san muhimmancin amana, muhimmancin gaskiya. To amma wannan zai wahala, tunda wata malama take ce mun hatta primary ɗin ma aka zo kuma entrance za ga yara ana ba su sata jarabawa. To kaga yaron da ka ce masa ya riƙa gaskiya, kuma tun a jarabawa ka ba shi satan ansa, to kaga ina wannan? To ya kamata a ce an gyara, ya zama yara tun suna yara an cusa musu riƙon amana. To zai taimaka wannan har su girma da shi, sai ya zama irin wannan haɗaka na kasuwanci mutum ya riga ya ɗarsu da me cewa zai riƙo amana kuma zai yi gaskiya. Idan ba a gyara wannan matsalolin ba, sai ga kullum muna cikin matsalar tattalin arziki. Yanzu a Najeriya da ake cewa ana matsalar tattalin arziki, za ga ko wasu suna nan da dukiya da yawa a hannunsu amma sun taskance. Akwai wani malami kai magana da shi, nake cewa to ga ai kana ta tara dukiya, me yasa ba za ka shiga harka kaza ba ko harka ce ka ai shi ne ya shiga harka kaza ya taɓa shiga an cuce shi, yanzu ne ya shiga gwara ya bar kuɗinsa su yi hunhuna, wato su lalace, ko kuma ya ɗauki kuɗinsa ya ba mai balangu ko mai tsire, ya san shi ya ci kuɗinsa a cikinsa, da ya ɗauka ya sai mota ko kuma ya ba wani ya ce a yi kasuwanci, saboda mai rashin amana da rashin gaskiya. Sanin mu ne shirin tsokacin mako shine mai takaitaccen zango. Mun tattauna akan haɗaka na business partnership da raunin da yake samu, da kuma raunin da ya samu ya jawo mana kuma matsalan tattalin arziki. Duk da cewa mun san cewa matsalan tattalin arziki akwai, to amma rashin wannan raunin na kalubalen nan, wannan haɗaka da babu shi, ya ƙara jefa mu cikin matsalan tattalin arziki. Masu dukiya sun taskance, sun ki saki kuɗi baya zazzagawa. Za ga wani ma idan ya samu kuɗi sai sai fili ya ajiye, da ya samu kuɗi sai gwal ya ajiye. To kaga wannan kuɗi baya zagawa, ka gani ko? Su kuma masu 'yan kasuwa, mu talakawa, sai mu ta cewa ai kuɗi baya zuwa. Mu kuma da an zo an ba mu, mu talakawan an ba mu kuɗin an ce mu gudanar, sai kuma kaga ba amana ba gaskiya. Shirin tsokacin mako ya takaita a nan. Insha Allah muna roƙon a mana liking, a mana subscribing, a mana sharing. Sai kuma wani sati insha Allah. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan.